Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na lafiya. A wannan bidiyo a yau insha Allahu za mu nuna yadda za ku yi connecting na wallet ɗinku a mining na Simple. Kamar yadda aka sani, Simple Coin ɗaya ne daga cikin mining da ake yin sa, wanda ana tunanin project ne mai kyau sakamakon yana da tsare-tsare da kuma bambanci fiye da sauran mining da ake ta yin sa. Duk da na san wasu daga cikin ku suna yin sa, wasu kuma sun dakata da yin sa sakamakon sun ji shiru daga gare su, amma waɗanda suke bibiyar su sun san suna nan suna iya bakin ƙoƙarin su. Saboda haka idan da ba ka yin sa, ka fara ba kwata-kwata, to a ƙasan bidiyon nan description akwai link ɗinsa, sai ka shigo ka fara. Haka zalika idan da ba ka yi, to yanzu ya kamata ka dawo ka fara, domin a cikin wannan shekarar insha Allahu za a yi listing ɗinsa kamar dai yanda da sun ce a 2025, to amma yanzu sun dawo da listing ɗinsa 2024 ɗin nan insha Allah. Saboda haka za a yi listing ɗin shi kansa wannan project ɗin na Simple Coin, kuma project ne mai kyau. Da haka yi ƙoƙari ana mining ɗinsa kuma ana tara shi, sannan a tsaya kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe domin ganin yadda za ku yi connecting wallet a cikinsa. Da haka yanzu mu shiga cikin bidiyon. Amma kafin nan, idan baka yi mana subscribe ba, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka yi subscribe, ka yi like na bidiyon nan, ka yi sharing domin wasu amfana. Yanzu mu buɗe Simple Coin ɗinmu kamar dai yadda kuke gani. Ga wanda ba su fara yin sa ba kuma su duba ƙasan bidiyon nan description akwai link ɗinsa. Bayan kun shigo zai buɗe muku kamar nan yadda kuke ga, sai ku danna start now ɗin nan. Daga nan sai a ɗan jira kaɗan. Bayan an jira, to daga nan zai kawo muku wannan wuri da kuke ga, to daga nan zai buɗe muku cikinsa. To da ya buɗe muku cikinsa, idan farkon yi ne yanda ake yin sa, shi wannan wajen da kuke gani shi ake daddannawa. Ana daddanna shi kamar yadda kuke gani haka, to haka ake yin sa. Sannan daga sama ga abin da ka tara can wanda suna saka ma shi. Nan kuma ƙasa shine adadin abin da ka tara, wato wannan wurin adadin abin da ka tara. Sannan akwai ɓangaren spin, wato nan wurin idan ka shiga irin kamar game ce haka, za ka danna kanta sai ta wana ta wana, sai ka siyo abin da kake da rabo a nan idan ka samu spin ɗin kenan. Haka zalika yana da tsarin wato inviting na friend. Idan ka danna wannan ɓangaren inviting ɗin, ka danna shi kamar haka, to za ka ga link da aka ɗauka ka je ka yi inviting na friend ɗinka. Idan suka yi register, idan suka zo suka yi, to za ka na samun wato shi kansa coins ɗin. Wannan kamar reward ne na friend ɗin da na inviting, to za mu danna nan wurin. Sannan akwai task task a cikinsa, wanda shi ma idan baka yi ba yana da kyau ace ka zo ka yi su, duk gasu nan daban daban kun gansu, to duka kowanne sai ka zo ka yi shi, za ka samu wani 10,000, wani 50,000, haka dai yake. To haka ake tara shi kansa wannan. Sannan akwai wannan wurin, idan muka danna shi kamar haka za mu yi collecting na abin da muka tara, wato farming ne, kun san ai za ka danna kansa. Kullum ana zuwa ana yi kamar farming ne haka. To idan ka yi, gashi nan yanzu mun karɓi na yanzu, wanda gashi har sun ba ma kyautar spin ɗin. Bari mu shiga ku ga yadda ake yin sa. Idan kuka shigo spin ɗin, gashi nan, sai ku taɓa wannan inda rubuta spin ɗin nan. To daga nan za ta wana, sai ku ga kun ga gashi nan na samu zero. To idan na ƙara wanawa haka, shi ma sai mu ga na samu 5,000. To haka dai sai ka ƙarar da shi adadin abin da suka baka na spin ɗin. Shi ma kun ga hanya ce da aka na ƙara samun point na wannan Simple Coin ɗin. To gashi nan dai muna ta yin yanda ya kamata. To bayan ka gama wannan shi ma, to yanzu dai bari mu nuna muku yadda ku yi connect na wallet ɗin. Idan muka tashi connect na wallet, mu duba daga nan sama ga wannan alamar wannan icon kamar na kai, sai ku danna kansa kamar haka. Bacin kun danna zai kawo ku nan wurin kamar yadda kuke gani. To a tsarinsa ana iya withdraw shi na coin ɗin da aka tara zuwa cikin exchanger su, saboda suna da exchanger mai suna Simple. To ana withdraw, yanda ake withdraw ɗin za a danna nan wurin ne. Idan kuka danna zai kawo ku nan wurin kamar yadda kuke ga. To sai ku danna continue. To kun ga da ke na yi ban daɗe da yin withdraw ɗin ba, sai duk bayan 24 hours ce in ke ake withdraw. In saura awa 11 na sake samun damar yin withdraw na coin ɗin na tura zuwa cikin exchanger ta wata Simple, wanda na akwai da dama na kai su can, na tura shi can. To nan da awa 11 su bani dama in je in sake tura shi wannan coin ɗin nawa zuwa cikin exchanger. Sannan turawar withdraw da ake zuwa cikin exchanger sai ka cancanta dole. Akwai idan ka shiga ɓangaren, akwai ɓangaren da idan ka shiga za ka ga sun misali nan withdraw condition nan, to za ka ga dole ya kasance ka yi inviting na mutum uku. Sannan dole abin da aka tura ya kasance 20% na 10% na abin da ka tara. Sannan dole ya kasance ya yi 24 hours. Sannan kuma ka tabbatar ka shiga Simple app.
Ok, ka tabbatar kana da Simple app kuma ka shiga ta cikinsa shi cikin exchanger domin ka karɓi abin da ka tura. Wato yana cikin exchanger ne. A inda ake tunani idan sun tashi daga baya za su ba da dama, ko da ba ka yi tura su yanzu ba, za a tura coin ɗin ya kasance a cikin exchanger su. Ko anan za su yi listing da dai sauransu. Duk da dai yanzu haka sun ɗora kan suna da, wato suna da alaƙa da Ton blockchain, shine suka ba da dama a yi connecting na wallet. Kun ga kenan su ma sun hau network na Ton. To shi ma dalilin da ya sa muka yi bidiyon nan domin mu nuna muku yadda ake connecting ɗin. Shi yanda ake connecting, za ku taɓa wannan wurin ne. Withdraw ɗin idan naku bai yi ba ko ba ku gayyaci mutane uku ba, to kada ku damu da wannan. Kada ku damu. Kawai ku yi shigo ku yi connecting. Shi wannan connecting ɗin kamar dole ne yanda suka faɗa. Dan daga sun sa shi. To idan kuka shigo wajen nuna, sai ku zo ku shiga connect, Ton wallet connect, sai ku danna kamar haka. Bacin kun danna ta kawo ku, za ta kawo muku zaɓi, sai ku zaɓi Ton, misali Tonkeeper inda ita kuke so ku yi, sai ku danna. Daga nan za ta yi redirect ta kai ku cikin Tonkeeper ku. Sai ku tsaya ku duba a hankali. Sai ku tsaya ta gama buɗewa, ta gama loading ɗin da za ta yi. Sannan sai ta buɗe. Saboda haka za mu jira. Idan ta buɗe, daga nan za ta kawo maka wajen connect, sai ka danna connect. Bayan ka danna connect a cikin Tonkeeper ka, za ta kawo ka sa security, sai ka sa security a Tonkeeper ka na Tonkeeper ka kenan. Daga nan za ta sama done, sai ta sake redirect ɗinka ta komo da kai cikin wato wallet ɗinka. Kun ga gashi nan, ga wallet ɗina ta yi connecting. To wannan mun yi connecting na wallet kenan a shi wannan Simple coin ɗin. Idan kuma muka shiga cikin ita wato Simple ɗinmu, exchanger mu na Simple, ka shiga cikinta, ita ma duk za mu ga yadda take. Wannan ita ce exchanger, daga can ake iya withdraw na coin ɗin zuwa nan. Amma idan ka withdraw nasa yanzu, babu dama ka sayar da shi ba. To wannan shine, kun ga gashi Simple ɗin namu, gashi Simple coin mun danna gashi. To kun ga wannan shine adadin abin da in dinga turowa daga can zuwa nan. Sannan ga roadmap ɗinsu, shine suka faɗi lokacin da za su yi, gashi nan za su yi lokacin schedule na token nan nasu, gashi nan daga Q3 zuwa Q4. To a cikin wannan watan kenan. Sannan partnership engagement shi ma a Q4 za su yi. Haka listing a Q4 za su yi. To kun ga kenan abin ya kusa in Allah ya yarda kenan. Q3 shine kamar September, ok, kamar October, kamar August, September shine Q3. Q4 kuma daga September zuwa October. Q5 kuma daga October zuwa December shine Q, ok, shine Q4. Q5 daga December, daga September, October, November, yauwa, November zuwa December. To kun ga wannan za a iya listing sa a September kenan, ko in ce November. To kun ga an kusa da shi ma, ba wani ɗaukar lokaci za a yi ba. Da haka wanda ba sa yin sa su yi ƙoƙari su fara, akwai link ɗinsa a description. Wanda kuma suke yi su je su yi connecting wallet ɗinsu kuma a ci gaba da mining ɗinsa in Allah ya yarda. Na gode, wannan shine ƙarshen bidiyon nan, da fatan an fahimta. Allah ya ba mu sa'a. Na gode.